Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan taron da muka kira na 'yan jarida, mun kira shi ne domin mu sanar da jama'a irin halin da muke ciki game da matsalolinmu da kuma hulɗayenmu da gwamnatin tarayya da jihohi waɗanda suke da universities inda muke aiki. To, kamar yadda kuka sani, a koyaushe muke magana, abin da kawai mutane suka sani shine yajin aiki, yajin aiki. To, wannan karon shine muka ɗauko abubuwa da dama domin mu sanar da jama'a irin halin da muke ciki da halin da jami'o'in da suke ciki da kuma abubuwan da muka zauna da gwamnati muka yi cimma matsaya waɗanda ba su yi ba da sauransu. Wannan abin da ya sa muke gaya mutane domin idan gwamnati ta ci gaba da haka ba ta yi komai ba, to idan muka ɗauki mataki, to kada mutane su ga kamar ƙila lokacin ne kawai muka hito muka ɗauki wannan mataki. Muna da abubuwa waɗanda muka zauna da gwamnati muka yi cimma matsaya da dama. Amma abin da muhimmanci a nan shine, na ɗaya, akwai matsala wadda ake ce ma kamar condition, tsari na aikin gwamnati da muke yi na gwamnati, wanda koyaushe mu a matsayinmu na ƙungiya, doka ta ba mu dama mu zauna da gwamnati domin mu cimma matsaya a kan yadda ake biyan mu da kuma halin da muke aiki. Wannan ake ce ma condition of service, wanda muna zauna da gwamnati mu yi abin da ake ce ma renegotiation. A tun shekarar 2009 da muka zauna muka yi yarjejeniya da gwamnati, gwamnati ta yi zaunawa ko yaushe an yi kwamiti ya kai wajen guda shidda, guda huɗu, sai ga na huɗu aka gama kuma gwamnati ya fatali da shi, ba ta komai ba. Abu na biyu, akwai albashin mu da aka riƙe lokacin da muka yi yajin aiki shekara ta 2000, wanda yake kowa sani manya-manyan ƙasar nan sun shigo, aka zauna aka cimma matsaya cewa za a warware wannan matsalar mu dawo aiki. Aka je kotu, mu ma muka je kotu, aka dai kira aka ba mu haƙuri, muka ja yajin aiki cewa za a biya mu. Waɗanda suka sa hannu lokacin akwai sarkin musulmi da ƙungiyar addinai ta Najeriya, wanda shi sarkin musulmi ke shugabanta, wanda ake ce ma NARIC, da shi hadimin shugaban ƙasa yanzu, wanda lokacin shine speaker, aka zo. Amma abin bakin ciki shine yanzu mun dawo ko ganin ma ba su san wa'annan mutane. So wannan suna nan dai on record abin da muke ciki. Akwai abin da ake ce ma unacademic allowance. Ga ka'idar aikin mu, akwai waɗanda bai kamata su wuce karantar da mutum 10 ba, akwai wanda bai kamata su wuce karantar da mutum 20 ba, akwai wanda bai kamata su wuce karantar da mutum 30 ba cikin malaman. To amma shi ya dole a ɗauki ma'aikata da yawa. To da muka zo aka zauna da gwamnati, sai muka ce mu matsaya ana ce wani abu unacademic allowance. Da zarar ka wuce karantar da waɗannan mutanen, to akwai tsari jadawali da an kai wanda gwamnati za ta biya mu. To tun shekara ta 2000 kuɗin da ake biyan mu sun tsaya shekara ta 2014, 2015. Har yanzu gwamnati ta ki biyan wannan kuɗin. Kuma gwamnatin tarayya ta yi bajet ɗin wannan kuɗin cikin shekara ta 2020 da cewa za a sa wannan kuɗin cikin albashi wanda ba sai an dinga samun matsala. Har yanzu dai ba abin da aka yi akan wannan, ba a ba da wannan kuɗin ba, kuma ba a sa kuɗin cikin albashi ba. Akwai matsalar shugabannin jami'o'i wanda aka ce ma governing council. Wannan governing council ga doka suna da lokaci. Gwamnati in ta kafa su ya kamata a bari su gama lokacin su. To abin da muka gano yanzu, gwamnati ko wacce ta hau ko sati 2 sun kai kawai sai ta ce ta cire su. Wannan ya faru a Sokoto State, Sokoto State University, kuma ya faru ga Federal University. Wannan yana da legal implication domin wannan ba su ƙara cire wasu ba. Mun kira gwamnati yanzu a federal government da state da Sokoto State government yanzu wajen shekarar mu ɗaya, because na federal satin farko da shugaban ƙasa ya hau lokaci ya cire su. Yanzu jami'o'inmu suna ana gudanar da su babu shugabannin jami'a, wanda yake wannan ya saba wa doka. To shine muka kira gwamnati ta mai da waɗancan da ta cire su gama wasu, waɗanda suka gama kuma a sake reconstituting su. Sannan bayan mun yi magana, gwamnati ta je ta yi appointment. Appointment ɗin da aka yi, sai aka ɗauko kawai manya-manyan 'yan siyasa waɗanda ba su da alaƙa da jami'a. Abin da amfanin shugabannin jami'a don su ba da direction, su ba da Shugabanci ga abin da suka sani, amma ka ɗauko mutumin da bai san abu ba ka zo ka naɗa shi. To wannan shi ne matsayin mu, kuma mu ba za mu jaye akan wannan matsayin. Akwai rashin ba da kuɗi ga jami'o'i. Akwai kuɗin da muka yi a gare muka cimma matsaya da gwamnati wanda za ta ba su a tun shekara ta 2010. Wannan kuɗin tun ga lokacin gwamnati ta kafa kwamiti ya zo ya zagaye duk jami'o'in Najeriya, lokacin ba su kai rabin waɗanda a gare mu yanzu ba. Kuɗin nan aka cimma matsaya cewa jami'o'i suna buƙatar tiriliyan 1.3, amma gwamnati ta ce ba za ta iya biya ba, za ta biya cikin shekara. Wannan ya faru lokacin shugaban ƙasa Goodluck. Shugaban ƙasa Goodluck.